Na shiga ruɗani. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tambaya zuwa ga masu aiki da hankali: shin tsakanin Sheikh Abdul Jabbar Kabara da masu rigima da shi, kowa ke kishin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da gaske? Ya jama'ar musulmi, wasu muryoyi ne nake ɗauke da su ƙwaya biyu. Ɗaya ta Sheikh Abdul Jabbar Kabara ce, ɗaya kuma ta ɗaya daga cikin masu rigima da shi ne da ake cewa Rabi'u Umar Rijiyar Lemo. Dukkansu suna magana ne akan maganar da Anas bin Malik ya jingina zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya tare da Nana Safiya a hanyarsa ta dawowa daga Khaibar tsawon kwanaki 3. Ɗaya a cikinsu yana ganin babu komai don an jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan maganar, har yake cewa malamai ma fiƙihu suka gani na halaccin tarewa da mace a hanya. Ɗayan kuma yana ganin a kunya da girma na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin ya tsayar da ayari na mayaƙa tsawon kwanaki 3 a hanya don kawai ya amarci da yarinya 'yar shekara 17. Ga dai su da bakunan su, ku ji su, ku fitar da ni daga cikin ruɗanin da na tsinci kaina. Shin tsakanin waɗannan bayan Allah kowa ke kishin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da gaske? Amsar wannan tambaya tana gare ku, ya al'ummar musulmi masu ƙauna da zazzafan kishin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, bayan kun gama sauraron waɗannan bayan Allah.
To sai ga wata shubha ita ma yana faɗarta cewa an rawaito ya tare da ita akan hanya, ai wannan cin mutuncin Annabi ne, a ce kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tare da mace sai kuma ya kamo nan maganganu ya faɗa akai. To wannan tabbas ya zo a riwaya manzon Allah ya tare da ita a hanya, ya zo a riwaya daban-daban, yana mai dawa da Khaibar. Amma bari ka ji abin da malamai suka fahimta a ƙarƙashin wannan riwaya. Alqadi Iyad yana cewa faɗin mai riwaya hatta idza kana bi tariqi jahazatha lahu Ummu Sulaim, cewa sai da suna hanya, sun to a hanya, Ummu Sulaim ta shirya ta shirya Safiya, sai mata irin shiri da ake wa amare, wa ahadatha lahu min al-layl, ta kai manzo Allah ita cikin dare. Sai Alqadi Iyad ya ce fa fihi al-ibtila'u bil-layli fi safar, ya nuna halaccin tarewa da daddare a halin tafiya. Fiqhu kenan. Yanzu kuka yi tafiya da mai gidanka, kun je umara da yarsa da mai gidanka da matarsa, kai kuma gauro ne zero. Kuna tafiya sai ga halayenka kyawawa suka daɗa birge shi, sai ce to wannan yattawa zan aura maka ita. Shi kenan ka ce to ni kuma ina so, tunda shi ne waliyinta, ka ba da sadaki, ka karɓi kayarka. Ai ango ba lallai sai ya tura wakili ba, zai iya zuwa ce ni zan karɓa aure na. To ko ka wakilta wani aka ɗaura aure yadda duk musulunci yi wannan. To hadisi sai nuna ma ya halatta kafin a da gida ka tare da matarka. In dare ka ce to ni kuma yau zan tare da matata ga ɗaki na, sai ta da guri na. Hadisi yana nuna halaccin haka. Wannan fiqhun bai da daɗi dan Allah? Fiqhu ne mai daɗi. Ta ina aka gano shi? Ta halaccin da yadda manzon Allah ya tare da matarsa a hanya suna dawowa. Ba wani abin aibi a ciki. Yo yanzu ba yanzu zamani ya zo ma mai kuɗi, masu kuɗi suka yi aure sai a ɗauki matar a tafi honi. To ai kaga duk irin wannan ne, inda yanzu nafsi ya zo ya ce inda an samu a nafsi ba a yi, to da sai dai ka hakura, ce ba a tarewa da mace a halin tafiya, da sai dai ka hakura. Amma tunda manzo Allah sai malamin suka ce fiqhun da za mu ɗauka, suka ce kai ya halatta ma shugaba ya tsayar da rindina matuƙar ba zai cutar da su ba saboda buƙatar shi, ya halatta tunda manzo Allah ya tsayar da runduna saboda buƙatar shi kuma ba zai cutar da su ba. Har ma Imam al-Bukhari saboda fiqhu nashi sai ya ce babun albina'u fi safar, babin da yake nuna halaccin tarewa a halin tafiya. Sai ka wannan hadisi, ka ji malamai, ka ji malamai. Amma in ka shiga filin mushe dama wallahu musta'an, mushe ma ka ce, to ai ka san ba magana. Eh, ko unguwar ku ce? Ai ba unguwar ku nace ba, filin na ce. To in ka shiga kogon filin mushe. Wa kazalika fa'ala an-Nasa'i, Imam an-Nasa'i ma haka yi babi. Ibn Battal da ya zo sharhin wannan hadisi Sai ce a cikin hadisin akwai abin da ya nuna halaccin masu tafiya su tsaya kwana ɗaya, biyu ko biyu ko uku, shugaba ya tsayar da su ko jagora ya tsayar da su kwana ɗaya, biyu, uku. Yace walaysa zalika min al-habis zulman lahum, wannan kuma ba zalunci ba ne, kuma ba wai ya yanke musu tafiya ba ne. Yace domin kwana 3 tafiya ne, abin da ya kara ne ya zama zaman gida. Ma'ana wani fikihu da ya fita a nan mai kyau. Kwa in kai tafiya a gurin malamai da suke cewa kasaru za ka yi, kwana nawa suke cewa za ka yi kasaru? Kwana nawa? 4. Saboda a gurin malamai suna ɗaukan tsawon kwana 3 da za ka yi a garin da ka je duk kana nan matafi. Amma in ka cika na 4 to ka zama mazaunin gida. To a nan sai malamin ya ce mana hadisin yana gwada mana ka tsare abokan tafiyarka kana jagora don wata buƙata ba tare da cutar da su ba, ku kwana 3 duk ba laifi ba ne tunda da a cikin tafiya ne. Ma'ana har yanzu kuna cikin tafiya ba zaman gida kuke ba. Amma in ya tsara kwana 3 sai a ce to yanzu ka mai da su mazauna gida. Shi ne abin da ya yi bayani a nan. Ya ce to wannan babu laifi. A nan ina so in nuna mana yadda malamai suke tattauna fiƙihun hadisi. Kun ga malaman ba su irin yadda suke yi ba, sai suka fahimci fiƙihu. Domin me? In aka ce manzon Allah ya abu, ya tabbata manzon Allah ya abu, ya inganta manzon Allah ya abu, to malamai abin da suke ɗauka hukunci na shari'a za a ciro a ƙarƙashi, ba sa mai kallon mummunan abu.
Kama annahum lam yaraw ayya wizrin fi qazfi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bisai wara alganiyat. Bas gan laifi ba a jefa annabi da sifar da ake ce jaraba da san yan mata kyawawa. Wa hakki astar muruwati bi tariqatin la yardaha al-insan al-adi, da keta alfarman ma'aiki ta hanyar da mutum na gama gari irin ka irina aka nasauta masa wannan an cuce shi. Na yanzu ba a ce iyakunan ba yaƙi yannan ana karatun nan kawai za ku raka na gaisuwa in shiga zance a wani tsoron ci a jira ni zan an gaisa da wata budurwa, za ku kuma bi na ku Allah ku gani ku auna. Amma ce aka yi annabi shi ana a yaƙi an gama an kashe na kashewa an raunata na raunata an kowa na tunanin gida a daji ya ce a kai a tsaya a jira ni ina da kwaɗayi. Ya shiga tanti ya yi ta amarci ya ta angwanci da mace, sai da aka kwan uku ana jiransa da mace, la ilaha illallah, da yarinya ai shekara 17, sai da aka kwan uku a ƙayyace, bai gama fitar da sha'awarsa daga gare ta a jijin Allah. Ku kalli wannan, ku kalli wannan, duk a kunsu wannan tun da sahabi ya faɗa a gaya masa kawai shine zama lafiya. Mu kuma mun ce ƙarya ne wacce duk za a yi wallahi ba annabi bai wannan abin ba. Ga da muna faɗa ba dan yana annabi kawai ba, na muna faɗa dan yana annabi ko muna faɗa dan ba ai ba, ga kuma hujjojin mu muna kawo. Wayar rawu yarwu zalika fi aqdasi musannafin, surwato cikin mafi tsarkin talifi a gunsu. 2235 kitabul bu'i babun hal yusafir bil jariyati qabla an yastabri'aha. Annabi ya dimauci ya fauce a cikin safiya, ya kai haddin da ya tsaye da yaƙi a sabbin rauha gunda na ƙalubalance su zuwa yau ba wanda ya tare, na ce duk duniya babu shi. 2235 ƙirƙirar shi kansa sunan gun aka saddin rawa'i duk duniya babu shi. Kuma na san an yi gogulin, musamman tun da sun san ni ba na yi, a ce ku shiga Google, an shiga an sho Google din ya ce gaskiya ne babu inda saddin rawa'i ya yi magana. A nan inda aka ce annabi ya yi wannan taɓarar ta abun kunya ba gumma a duniya, kakak a duniya babu gum. La ilaha illallah. Ko ni ko kai aka yi wannan ya kamata a faɗi gaskiya, balle manzon Allah ake kage yabni biha salasa layali waqta tana biha fi ma ba'du. Bayan wannan ku kula wani abu da Anas bayan yayi wannan zaman kwana uku da ita fitintosa da ita ta kawo, shine bayan ta kai ga hatta ba zai iya barin ta tattaka a likafa ko ta tsawo dutse ta sauka ba, sai ya juya gwiwarsa a wata ruwa cinyarsa ta sa kafa ta taka ta sauka ko ta taka ta hau, saboda fitintuwar da yayi da ita. Ya zama na kafa sai ke juyawa ya sa ta taka ta haura kunni, in za ta sauka ta taka shi ta sauka gaban kowa ana kallonsa da ita.
Suka rubuta wuɗa al-rijliha, ya ta maimaita 2893, kitabul jihad wa sirri, babu man kaza bi sabilil khidma, ya maimaita 4211. Wannan kazaman magana.
To jama'a, kun dai ji da kunnunku. Kun ji yadda kowanne a cikinsu yake mu'amalanta irin waɗannan hadisan da suka shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu sun yadda a jingina masa su tawilance tawilancen su su ga fiqihu aka koya ta kan me cirewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam sifar kunyar da aka ce ya fi kowa ita. Wani kuma bai yadda a jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin waɗannan hadisan ba domin tabbatar masa da siffar kunyar da aka shaide shi da ita sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. A yanzu sai ku tantance wa kanku, shin waye haƙiƙanin mai kishin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam da baya so a nasabta masa kowace irin ƙasƙanci, da kuma waye mai fakewa da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam domin cin abincinsa? Kada kuma ku manta, a ƙoƙarin kore irin waɗannan hadisan da Anas bin Malik ya nasabta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Abdul Jabbar Kabara ya gano kwata-kwata Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ma san Anas bin Malik ba. Kuma kwata-kwata Anas bin Malik bai ma halarci yaƙin Khaibar ba, barantana ya rawaitar da irin waɗannan miyagun maganganu akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya sha ƙalubalantar malaman nan da suke rigima da shi akan su tabbatar masa da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san Anas bin Malik. Don ko a gurin muƙabalar da aka ce an yi a jihar Kano, sai da Sheikh Abdul Jabbar Kabara ya bijirarwa da malaman da suke gurin wannan ƙalubalen, kuma ba su iya tabbatar masa ba. A maimakon su warware irin waɗannan ƙalubalantar da yake musu a ilmance, shine suka bige da yi masa yarfan zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta kai ga yau yana ɗaure. Mu yi hankali jama'a ga ɓarayin imani, mu tashi mu yi kishin Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙiƙanin kishi. A ƙarshe muna addu'a Allah Ubangiji ya azurta mu da haƙiƙanin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da munafunci ba, ya kuma azurta mu da haƙiƙanin kishin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda babu ɗigon munafunci a cikinsa. Wannan fitowa ta ɗaya kenan. Ku saurari fitowa ta biyu a wata gaɓar irin wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.